الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyyah a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 22 ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 16 ga watan 8, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratul Nisa. Wannan ne zai zama majalisi na 27 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 409 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 23, faɗin Allah ta'ala: hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم، وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم، وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
Allah ta'ala ya ce: hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta auren iyayenku a kanku, iyayenku da suka haife ku, wa banatukum, da ƴaƴanku da kuka haifa, wa akhawatukum, da kuma ƴan uwanku uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, wa ammatukum, da ammominku, ƴan uwan mahaifanku ko ƴan uwan kakanninku, wa khalatukum, da kuma ƴan uwan mahaifanku mata ko ƴan uwan kakanninku ta ɓangaren mahaifiya. Duk wannan khalolinku ne. Amma su ne dangin mahaifi, ƴan uwan mahaifi. Khalat shine kuma su ne ƴan uwan mahaifiya. Wa banatul akhi, da ƴaƴan ƴan uwanku maza, ƴaƴa mata na ƴan uwanku maza. Wa banatul ukhti, da kuma ƴaƴa mata na ƴan uwanku mata, ƴaƴan ƴan uwanku mata, kuma haramun ne aurensu. Wa ummahatukum allati arda'anakum, da kuma iyayenku waɗanda suka shayar da ku. A daidai wannan gabar muke, wanda muka ce wannan lafazi na wa ummahatukum allati arda'anakum akwai itlaqat da aka samu a ciki. Allah ta'ala ya ce haka kuma an haramta muku auren iyayenku mata wanda suka shayar da ku nono. A cikin ayar ba a faɗi adadin shayarwar ba da kaifiyar shayarwar, wanda a darasin da ya gabata mun ambaci maganganun malamai suke nuna a adadin shayarwar, wanda magana mafi ƙarfi muka ce sha har sau biyar a ƙoshi, har sau biyar, wannan shi ne yake sanya haramci. Sannan kuma kowane sha guda shi ne a sha har a ƙoshi.
To akwai kuma wani itlaqi na biyu da muka samu wanda ayar ta yi, wanda shine ayar bata tantance shan na yaro ƙarami ko kuma na babba, ta saki abin mutlaq, ba a ce shayarwar ƙaramin yaro ba, ba a ce kuma shayarwar babba ba. To shin ana nufin duka biyun? Wasu daga cikin malamai suka ce eh, ana nufin duka biyun, wanda su ne malaman zahiriya. Suka ce shayarwan babba kamar shayarwan yaro ƙarami ne, haka idan mace ta ba babban mutum nono, to shi ma yakan haramta a gare ta ya aure ta. Suka yi hujja da hadisin Salim maula Abi Huzaifa, wanda mun ambace shi a darasin da ya gabata. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ba a lura da shayarwa a matsayin shayarwa mai sanya haramci sai fa idan ta faru ne a cikin shekaru 2 na haifuwar yaro, daga haihuwarsa zuwa shekara 2, saboda Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'anakum, da iyayenku wanda suka shayar da ku. Lafazin al-irda ba a lura da shi da wannan sunan a shari'ance sai fa idan ya gudana ne a wayannan shekaru 2 na farkon haihuwa. Al-irda al-mu'tabar shar'an, wato shayarwa wadda ake lura da ita a shar'ance, ita ce wadda aka yi ta a shekaru guda 2 na haifuwar yaro, wanda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Baqara aya ta 233: wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Iyaye mata su shayar da 'ya'yansu shekaru 2 cikakku. To kaga sai aka nuna shekarun shayarwa wanda suke wato ƙarshe, wato shine shekaru na ƙarshe na shayarwa, shine shekara 2. To yaron da ya sha nono a cikin waɗannan shekaru, sha nonon mace, to shine wannan shayarwar take sanya haramci. Wannan shine ra'ayin mazhabin Hanabila da wasu daga cikin malamai. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce a'a, shayarwar da ake lura da ita a shari'ance ita ce wadda aka yi ta kafin yaye, kafin a yaye yaron daga nono. Duk shayarwar da ta gudana kafin a yaye yaro, to wannan ana lura da ita, ita ce wadda take sanya haramci. Amma shayarwar da ta gudana bayan an yaye yaro, an gama yaye, an yaye shi, ya daina shan nono, ya dawo yana cin abinci kamar kowa, sai wata mace ta ɗauke shi ta bashi nono, to wannan shayarwar ba a lura da ita a wajen sanya haramci. Suka ce saboda hadisin manzo Allah da ya ce la rada'a illa ma anshaza al-azma wa kana qabla al-fitam. Ba shayarwa sai shayarwar da ta tsoro da wato ta ƙarfafa kashi, sai shayarwar da ta ƙarfafa kashi, wani ya kula da yaran nan suna yawan motsi, wani ya kula da su ko ya kore su, ko in tashi in musu dukan tsiya sai in dawo in ci gaba da karatu, ko kuma su bar gurin. La rada'a illa ma anshaza al-azma wa kana qabla al-fitam. Babu shayarwa sai shayarwar da ta ƙarfafa kashin yaro kuma ta kasance kafin yayi. Hadisin Bukhari da Muslim sun fitar da shi. To wannan kusan shine magana mafi ƙarfi. Shayarwar da ta kasance kafin yaye ita ce ake lura da ita. Wadda ta gudana bayan yaye, an gama yaye, duk da shi yaye ba lokaci ɗaya ake yin sa ba, ana bi a hankali, amma wadda ta gudana bayan an gama yaye to ita ce ake lura da ita. Wato wadda ta gudana bayan yaye ba a lura da ita nake son cewa. Kissar Salim Maula Abi Huzaifa, wadda waɗancan malaman suka yi hujja da ita wajen nuna cewa shayarwa ko da ta babba ce tana sanya haramci, malamai suka ce ɗayan uku ne. Ko dai zama kissar mansuha ce, an shafe ta, an shafe hukuncinta, wadda cewa kissar mansuha ce magana ce wadda ba za a karɓe ta ba, domin al'aslu adamun naskhi, asali shine kar a yi da'awar nasku sai da dalili. Kafin a ce abu kaza an shafe shi, dole sai an tabbatar da tarihi, sannan kuma jam'i tsakanin haɗawa tsakanin dalilan ya ta'azzara, sai idan an kasa haɗa tsakanin dalilai guda biyu da suka ci karo, ko da ake ganin sun ci karo an kasa haɗa su, sannan kuma an san tarihi wanne ya riga zuwa, hadisin shi ya zo daga baya Ko kuma a hukuncin shi ya biyo baya? Wanne ne ya zo daga baya? Sai an san wannan sannan a yi da'awar nasu. To don haka masu cewa an shafe wannan hadisi na Usama na abin nan na Salim Maula Abi Huzaifa, hujjan su ba ta da ƙarfi. Magana ta biyu shine wanda suka ce kissar makhsusa ce khassatun bihi ainan. Daman ɗayan uku ne, ko dai mu ce an shafe, to cewa an shafe ɗin ba zai yi ba, ko kuma mu tafi wato matafiya ta biyu, shi da mu ce kissar wata kissa ce makhsusa da take bance shi shi kadai, ma'ana hukuncin ya shafi Salim ne. Kai kai, ka rage motsi, ka zauna kurum, ko ka fita, ko kuma ka zauna kurum. Kissar Salim ko kuma a ce makhsusa ce khassatun bihi aina, ta shafe shi ne shi kadai, wanda wannan ita ma maganan tana da rauni, domin Allah subhanahu wata'ala suka ce baya keɓance wani mutum da hukunci shi kadai sai idan akwai wata ma'ana tare da shi. Hatta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a keɓance shi da abin da aka keɓance shi da shi na wasu hukunce-hukunce ba, wanda ake cewa khususiyya ce, sai dan kasancewarsa shi annabi ne. Saboda shi annabi ne ya bambanta da sauran mutane, saboda shi annabi ne. To shi yasa shari'a ta keɓance shi da wasu hukunce-hukunce da ake cewa wannan khususiyya ce ta manzon Allah. Amma bayan manzon Allah, bayan annabawa ko annabi, to ba wanda shari'a ta keɓance shi da wani hukunci nashi shi kaɗai, balantana a ce wannan hukuncin ya shafi Salim ne shi kaɗai. To da haka sai a tafi matafiya ta uku, to sai a ce maksusa ce bihi nau'an, wato kissar ta keɓanta ne ga shi Salim da kuma nau'ukan mutanen da suka samu kansu a irin halin da shi Salim ya samu kansa. Ma'ana idan wani ya samu kansa a irin halin da Salim ya samu kansa, shi ma hukuncin zai hau kansa irin wannan. To shi ma dai wannan wasu daga cikin malamai suka ce hakan ba zai yiwu ba. Me yasa? Saboda Ibnu Tabanni wato batula, rukon yaro, ka ce wannan yaro ɗanka ne da kai tabannansa, wannan ya lalace a shari'a, shari'a ta hana. Abu ne da ba zai yiwu ba ya faru a yanzu. Shi Salim ya abin nan Abu Huzaifa, abin nan Abu Huzaifa ya riki Salim a matsayin ɗansa na tabanni kafin shari'a ta yi hani. Daga baya shari'a ta zo ta hana, sai aka samu wannan ƙadiyar, to sai aka yi hukunci ga yadda za a yi don matar ta haramta gare shi. To daga nan kuma ba zai yiwu a sake samun wani ɗa na tabanni ba, saboda mai al'adar tabanni shari'a ta hana, shari'a ta haramta wannan al'ada ta tabanni. To akan wannan, ashe wannan hukuncin ma ko wannan ƙadiyar ba za mu sake samun ta ba, balantana a tabbatar da wannan hukuncin akan wani, saboda ba za mu khassase wani mutum da hukuncin shari'a ba shi kadai, dole sai akwai wata ma'ana tare da shi, kamar ya zanto shi annabi ne. Sannan kuma wannan abin da ya faru da Salim wata ƙadiyya ce da an hana faruwar ta nan gaba. An hana riƙon ɗa a matsayin ɗanka na tabanni, ɗa da za ka yi adabtan shi, balantana ka buƙaci ya halatta ya sha nonon matarka don ya halatta gare ta. To tun da hakan ba zai yiwu ba, kenan ba za a sake samun irin wannan ƙadiyar ba, balantana irin hakan ya faru. Duk da shi Ibn Taymiyya, Allah ya ji kansa da rahama, yana ganin ana iya samun larura ko wata buƙata ta taso a yi irin wannan abin da ya faru da Salim. Idan kuma an yi hakan ba laifi. Ma'ana a duk lokacin da aka samu wata buƙata ta taso na a shayar da babba don ya haramta ga wata mata, to ana iya shayar da shi don ya haramta gare ta. Sai dai wannan magana ta Ibn Taymiyya, malamai irin su Usaimin da sauransu sun raunana ta, sun ce magana Ibn Taymiyya tana da rauni, domin manzon Allah ya faɗa a wani hadisi ya ce iyyakum wadkhula ala nisa, ka shaidun ku da shiga gurin mata, matan da ba muharraman ku ba. Qalu ya rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, ara'aita alhamwa, me zaka ce game da dan uwan miji ko dan uwar mace Wanda ba muharraminta ba? Qalu, qala, sai manzo Allah ce alhamu almaut, ai dan uwan miji wanda bai haramta ga matar ba, ko dan uwan ita matar wanda bai haramta gare ta ba, almautu, mutuwa kenan. Ya fi kowanne haɗari, tunda in an ga wanda bai da alaka da ita ya zo gidan, za a yi bincike mai kawo shi. Amma an ga dan uwan mijinta ya shiga gidan ko dan uwanta ya shiga gidan, ba wanda zai yi bincike, sai a ce dan uwanta ne. To a nan ɓanna take faruwa. Da haka shi ne ma ya fi kowa rashin cancanta ya shiga gurin mace in dai babu kowa, ba mijinta, ba wani tare da ita. To sai malamai suka ce abu ne wanda yake sananne, ɗan uwan miji yana buƙatar shiga gurin matar ɗan uwansa, musamman ma idan sun kasance a gida guda. Yana da wannan buƙatar ne ya riƙa shiga, ya shiga gidan ya ɗauko kaza ko ya yi kaza. To inda shayar da babban mutum wanda ba ɗa na tabanni ba yana yin tasiri, to da sai a ce matar yaya ta ba ƙanan mijinta nono. Da mun ga yana yawan shiga, sai mu ce to yanzu ba shi nono. Ina fata fahimta. Sai ka sa matarka ta ba ƙananka nono don ta haramta gare shi, shi kenan sai ya riƙa shiga gidan hankali kwance. Ko kuma wani ɗan uwanta yana yawan shiga gurinta, aka ga kuma ba za a iya hana shi ba saboda wani dalili, ko ya zo karatu a gurin, zai yi shekara 3 yana karatu ko 4, kuma ga shi uwayensu mata wa da ƙane ko uwayensu maza ma da ƙane, ba muharraman juna ba ne, amma kuma dole a gurinta zai zauna, kuma zai riƙa shiga gurinta ko da ba kowa, alhali wannan haramun ne. To sai a buƙaci cewa to ta bashi nono don wannan buƙatar da ake da ita na ya riƙa shiga gurinta. Amma kuma babu inda shari'a ta yi umarni a yi wannan, babu inda shari'a ta yi umarni a yi wannan. To a yayin da muka fahimci haka, sai mu fahimci cewa ashe shayarwar babba, wato shayar da babba a irin wannan halin baya yin tasiri, baya yin tasiri. Dole mu samu abin da ya daidai wa daida da ƙadiyar Salim, shine mai ɗa na tabanni. Samun ɗa na tabanni kuma yanzu babu, don shari'a ta hana, saboda shari'a ta haramta riƙon, wato ka riƙi ɗa a matsayin ɗanka wanda ba kai ka haife shi ba, ka ce kuma ɗanka ne. Amma duk da haka malamai sun yi istisna'in jahilci ko sabon musulunta. Mutumin da yake jahilci, ya jahilci addini, bai sani ba, matar shi ba ta haihuwa, watakila ya je likita ya ɗauko wani ɗa, bai san iyayen shi ba, kawai ɗan jefar da shi aka yi aka kawo ma gwamnati, ya je ya rijista, aka rubuta sunan shi, ya yi adoptan shi a matsayin ɗansa ne. Daga baya ya ji wa'azi bayan yaron ya girma cewa ai ba muharraminta ba ne, ko kuma da shi ba musulmi ba ne, da shi ba ruwan shi, ya je ya ɗauko ɗaya ya adoptan shi, ya girma kuma sai ya shiga musulunci, sai aka nuna masa cewa yin hakan ba halal ba, abin nan haramun ne, ka riƙe wani ɗa ka ce ɗanka ne, zai gade ka, za ka gade shi, bai halatta ba. Dole za ka canza sunan shi daga sunanka tunda ba ɗanka ba ne. To sai ya yi wannan, kuma yaron bai da wani gida sai nan gidan. To kaga irin wannan qadiyya ta Salim ta samu ko ta dalilin jahilci ko ta dalilin bakon shiga musulunci ne shi mutumin da haka ta faru da shi. To irin wannan ana iya yin wannan, sai ta ba shi nono matar gidan dan haramci ya shiga tsakaninsu. Ina fatan fahimta. Wannan shine. To idan mun fahimci wannan, sai mu gamsu cewa ashe shayarwan babba ba ta yin tasiri sai a irin wannan qadiyya ta Salim, shine ɗa na tabanni, wanda kuma an haramta wannan a shari'a, sai fa a hali na larura kamar jahilci ko kuma bakon shiga musulunci. Sannan a cikin ayar mun samu wani itlaqi shi ma. Bayan wannan itlaqin mun samu wani itlaqi na daban a cikin faɗin Allah, wa ummahatukum allati arda'nakum. Allah ce yayi da kuma iyayenku waɗanda suka shayar da ku. Na an kawo shi mutlaq. To a nan shin dole sai mutum ya kafa bakinsa a jikin nonon matan ya sha, ta yadda inda za a tatso masa a bashi ya sha, wannan shayarwan ba za ta yi tasiri ba? Ko kuma a'a, ko da matso masa aka yi zai yi tasiri? Amsa akan wannan, ba sharaɗi ba ne sai ya kama nonon da bakinsa. Akwai malaman da suka sa shi a matsayin sharaɗi kamar Zahiriya, amma ba sharaɗi ba ne. Ko da matso masa ake yi, ana tatso masa yana sha yana ƙoshi, har haka ya faru sau biyar, to haramci yana shiga.
Wannan ta ɓangaren abin da ya shafi ya sha nonon ya yi tasiri a jikinsa, domin da wanda zai kama ya tsotsa da wanda za a tatso masa a bashi ya sha, yadda wancan zai yi tasiri wajen gina jikinsa, haka wannan ma zai yi tasiri wajen gina jikinsa, ba bambanci. Abin da za a rasa kawai shine alhanan wal mahabba, soyayya ta tsakanin uwa da ɗa. Uwar da take shayar da jariri ta rungume shi ya kama nononta yana tsotsa, to akwai wani abu da yake shiga na alaka da soyayya da tausaya wa juna tsakaninsu, ko ta alaka ta dalilin kallon fuskarta da yake koyaushe. Dan yaro in yana shan nonon mace yana kallon fuskarta ne, ita ma tana kallon fuskarsa, to akwai wani contact da yake shiga tsakaninsu. To ta da yaro ko girma ya sai kaga yana girmama wannan matar, yana jin abin nan soyayyarta a zuciyarsa. To ko da uwa ce da ta haifi yaro, in dai ba bashi nonon take yi ba yana sha, in dai matso masa take yi ya sha, sai ka samu babu soyayya tsakaninsu, wannan soyayyar ba ta shiga tsakaninsu. To kuma ko da ba ita ta haife shi ba, in dai tana rungume shi tana bashi ya sha, to sai ya riƙa kallanta kamar ita ta haife shi, wannan soyayyar za ta shiga tsakaninsu. Wannan kaɗai za a rasa. Amma da yadda wancan zai yi tasiri, haka wannan ma da za a matso a bashi zai yi tasiri wajen sanya haramci. Sannan muna fahimtar tabbatuwar haramci ta hanyar shayarwa. Idan mace ta shayar da ɗa, to haramci yana shiga, irin wannan shayarwar da muka yi bayani. Sannan muna fahimtar cewa ashe ita uwa, a lokacin da aka yi itilaƙin uwa, to uwa ta shayarwa ba ta shiga cikin kalmar uwa, sai idan an sa wannan ƙaidin na cewa ta shayarwa. Da za a ce wannan uwar wane ce, to ba yadda za a yi mu ce ana nufin uwarsa ta shayarwa. Abin da za mu tabbatar shine uwarsa da ta haife shi. An gane? Ba za mu ce mata uwarsa ta shayarwa ba, sai fa idan an sa ƙaidin minar rada, wannan ummuhu ce minar rada, to lokacin za ta zamo ta shayarwa. Amma in aka yi itilaki, to ana nufin uwarsa da ta haife shi, saboda Allah ya ce wa ummahatukum allati arda'anakum. Inda in aka yi itilaƙin uwa kadai, hadda ta shayarwa tana shiga, da a lokacin da Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum ya wadatar. Za mu fahimci cewa da uwarsa da ta haife shi da uwarsa da ta shayar da shi duka sun shiga cikin hurrimat alaikum ummahatukum. Amma bayan Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, da yayo gaba sai ya ce kuma wa ummahatukum allati arda'anakum. Ashe idan aka yi itlaqin kalmar al'um, tana shafar wadda ta haifi mutum ne, wadda ta shayar da shi ba ta shiga sai tare da wannan kaidin. To a nan sai mu fahimci cewa ashe umuma, uwantaka yana faruwa ta hanyar shayarwa, cewa na uwar wane ce ta shayarwa, in dai ta shayar da shi to za ta zama uwarsa ta shayarwa. Akan wannan ashe yana inganta wani ya ce ga wadda ta shayar da shi, yana halatta ya ce mata mahaifiyata, lakin dole sai ya sa kaidin ta shayarwa, ko sai ya ce wannan hadhihi ummi min ar-rida, wannan uwata ce ta shayarwa, domin Allah ya kayyade da wannan ce ummahatukum allati arda'anakum. Haka idan zaka ambaci uwa wadda ta shayar da kai, karkace ummi kawai, musamman ga wanda ba su san yadda abin ya faru ba. In ka zo sai ka ce musu ummi min ar-rida, sai ka kira ta ummi min ar-rida. An gane? Sai ka sa wannan kaidin domin kada mai sauraro ya yi tsammanin cewa uwarka ce ta nasaba. To sai ka ce ummi min ar-rida, sai fa a wani wanda sun riga sun sani, wannan kuma babu matsala. To abinda zai gino akan wannan, ashe abinda mutane suke yi na ambatan matar uba, su ce mata amma, matar uba a ce tanti ko a ce amma, wasu kuma su kira ta khala da larabci, wani ya kira ta ammati matar ubansa, ko ya ce mata khalati. Ko abinda mutane suke yi na itlaƙin sunan al'ammu ko alkhal akan uban, wato akan uban mata, surukinsa, baban matarsa, sai ya ce masa ammi, uncle, ko ce ko mahaifiyar matarsa sai ya ce mata tant, tanti. Duk wannan bai dace ba, kuskure ne duka wannan, domin tasmiya ce da ba ta inganta a luga, ba ta inganta a shari'a. A lugha surukarka ba tantinka ba ce, A lugha, haka kuma a shari'a, dan kar ka sama wani wahami. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a kira isha'i da suna al'atama. Al'atma ya hana, ya ce la yaghlibannakum al-a'rabu ala ismi salatikum al-isha fa innaha fi kitabillahi al-isha. Yace kada larabawan ƙauye su yi galaba akan ku, ku riƙa kiran sallar ku ta isha'i da suna al'atama. A sunanta isha, an fahimta? Sunanta isha. Yace fa innaha fi kitabillahi al-isha, saboda a Qur'ani a suratu an-Nur aya ta 58 Allah ce wa min ba'di salatil isha'i. Haka kuma a bayan sallar isha su riƙa neman izini in za su shiga gidajenku. Kana al-mustalahat aw al-haqa'iq ash-shar'iyya la yanbaghi an tutlaqa ala khilaf al-haqa'iq ash-shar'iyya. Mustalahat da abubuwa da shari'a ta ambaci hakikaninsu bai dace mu riƙa itlaqin su saɓani yadda shari'a ta ambace su. Daka suruka ka kira ta suruka, amma ka kira ta amma, matar uba ka kira ta matar uba, uwa ka kira ta uwa, uwa ta shayarwa ka kira ta uwa ta shayarwa. Wannan shine abin da ya dace. Sannan Allah ta'ala ya ce wa akhwatukum min ar-rida'a, da kuma ƴan uwanku ta ɓangaren shayarwa. Ƴan uwa na shayarwa su ne ƴaƴan matar da ta baka nono, ƴaƴan matar da ta baka nono. Haka kuma da ƴaƴan mijinta, sawa'un wanda ita ta haifa ko wanda ba ita ta haife su ba. Ƴaƴan mijinta, matar da ta baka nono, da ƴaƴanta da ita ta haifa, da ƴaƴan da mijinta ya haifa, duka wannan ƴan uwanka ne na shayarwa. Domin ƴaƴan mijinta wanda ba ita ta haife su ba sun zama kamar ƴan uwanka wanda kuka haɗa uba guda, matsayinsu kenan. Sannan kuma ƴaƴa mata, wato waɗanda wato ƴaƴa mata wanda kuka sha nono guda da su, ko kuma ƴaƴan da ka sha nonon mahaifiyarsu, amma nonon da ka sha na wani mijin ne, su kuma ƴaƴan na wani mijin ne daban, su kuma sun zama kamar ƴan uwanka ta ɓangaren uwa wanda kuka haɗa uwa guda. Ban saba in kun gane me nake nufi. Matar da ka sha nononta, to ƴaƴanta da ta haifa na wannan mijin wanda ka sha nonon matarsa lokacin da yake aure da ita, sun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya kuke da su ta ɓangaren haramci. Wanda kuma 'ya'yan kishiyarta ne, wanda ta baka nono ba ita ta haife su ba, 'ya'yan kishiyarta ne, su kuma sun zama kamar ubanku ɗaya, kun zama 'yan uba. Wanda kuma 'ya'yanta ne amma sun sha nonon wani mijin ne wanda ta rabu da shi, sai ta zo ta auri wannan mijin da ka sha nonon matarsa, su kuma sun zama kamar uwa ɗaya kuka haɗa ke, uba daban-daban. To gaba ɗaya waɗannan bai halatta ka aure su. An fahimta? Sun zama ƴan uwanka, waɗannan sun zama kamar lu'ummai, waɗannan li'abbai, waɗannan kuma shaƙiƙai. Wannan baya halatta ka aure su. Kenan akhawatukum min ar-rida'a yana kunsar ash-shaqiqat wallati li'ab wallati li'um, wanda suke shaqiqai da li'abbai da li'ummai. Imam al-Qurtubi a tafsirinsa ya ce wa hiya al-ukhtu li abin wa um, ana nufin yar uwa da kuka hada uwa, yar uwarka da kuka sha nono guda, wanda kuma kun hada uwa da uba. Wa hiya allati arda'atha ummuka bi labani abika, ita ce wadda mahaifiyarka ta shayar da ita da nonon babanka. Mahaifiyarka ta shayar da ita da nonon, ko mahaifiyarta ta shayar da kai da nonon babanta. Sawa'un arda'atha ma'aka, sawa'un tare ta shayar da ku, aw arda'at qablaka aw ba'daka, ko kuma ta shayar da ita, ko urdi'at an shayar da ita kafin ka ko bayan ka, ko da ba tare kuka sha ba. Wal ukhtu min al abi, Qurtubi ya ce ita kuma yar uwa da kuka hada uba, duna al um, wadda ba ku hada uwa ba, wa hiya allati arda'atha zawjatu abika, ita ce wadda matar babanka ta shayar da ita. Wace matar babanka ta shayar da ita, to zama kamar kun hada uba. Wal ukhtu min al ummi duna al abi, ita kuma yar uwar da kuka hada uwa banda uba, wa hiya allati arda'atha ummuka bi labani rajulin akhar, ita ce wadda uwarka ta shayarwa ta shayar da ita da nonon wani miji na daban, wadda da muka yi bayani. Haka Qurtubi ya faɗa a tafsirinsa. A nan sai mu fahimci cewa abin da malamai suke kira labanul fahli Muharram, Akwai abin da suke cewa labanul fahli, wato nonon, wato mijin wanda ka sha nonon matarsa. Mijin wanda ka sha nonon matarsa yana zama kamar babanka, wannan nonon yana sanya haramci. Ma'anar labanul fahal shine an al-ukhtu allati ko al-ukhtu min al-abi min ar-rida'a, yar uwa da kuka hada uba na shayarwa, to ita ma haramun ne ka aure ta. Yar uwar da kuka hada uba na shayarwa, ba ku sha nonon mace ɗaya ba, amma kun hada uba ta fuskar shayarwa, kishiyoyi sun shayar da ku wanda suke ƙarƙashin miji guda, to ita ma tana haramta. Wannan shi ake kira labanul fahli. Wannan nonon, tunda namiji ɗaya ne kuka sha daban-daban, wannan ya sha na wannan matar, wannan ya sha na wannan, wannan ta sha na wannan matar, amma nonon miji ɗaya ne, to ana kiran wannan nonon labanul fahli, to yana sanya haramci. To wannan Allah shine mafi sani. Wato yana daga cikin fa'idar da ta sa aka ambaci al-akhwat, aka ambaci ‘yan uwa na shayarwa kaɗai, ba ambaci albanatu min ar-rida'a ba, ba ambaci sauran ba, domin bayan ‘yan uwa na shayarwa wanda muka ambata ɗin nan, to akwai ‘ya'ya na shayarwa, akwai ‘yarka ta shayarwa, ita ma tana haramta gare ka, wanda za mu zo da ƙarin bayani akan wannan, da akwai maganganun malamai. ‘Yarka ta shayarwa, wace ce ‘yarka ta shayarwa? Shi ne ‘yar da matarka ta shayar da ita. An fahimta? Yadda matarka ta shayar da ita ta zama ‘yarka ta shayarwa, ita ce albintu min ar-rida'a. Kaga nan ba ambace ta ba, amma muna fahimtar ta. Haka akwai al'ammatu min ar-rida'a, ammominka na shayarwa, su ma ba ambace su ba. Haka akwai alkhalatu min ar-rida'a, khalolinka na shayarwa, ‘yan uwar mahaifiyarka na shayarwa, su ma dai ba ambace su ba. Amma ambatan al-akhwat suna wadatarwa ko da ba ambaci wa'annan ba, domin su ne al-hawashi al-aqrab, su ne hawashi mafi kusanci, ‘yan uwanka na shayarwa. Kenan sai mu fa'idantu daga wannan ayar cewa al-akhwatu min al-abi aw al-akhwatu min al-ummi aw al-akhwatu min ummin wa abin min ar-rida'a kulluhunna haram. ‘Yan uwan da kuka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya na shayarwa, ko uwa ta shayarwa ko uba na shayarwa, duka suna haramta ga mutum. Misali, idan wata mace ta shayar da wani jariri, to wannan matar da ta shayar da shi ta zama mahaifiyarsa. Mun fahimta? ‘Ya'yan wannan matar sun zama ‘yan uwansa, mijin wannan matar ya zama babansa, baban matar da ta shayar da shi ya zama kakansa, uwar matar da ta shayar da shi ta zama kakarsa, ‘yan uwan mijin matar da ta shayar da shi sun zama ammominsa, ‘yan uwan matar da ta shayar da shi sun zama halolinsa. Kun gane karatun? Wanda duka sun haramta gare shi. Amma ta ɓangaren abin da ya shafi shi jaririn, nasabar jaririn, wannan haramcin bai shafe su ba. Nasabar jaririn, ƙannan jaririn da yannansa, jaririn da ya sha nonon waccan matar, da ƙannansa da yannansa da kaza ɗinsa, duk wannan haramcin bai shafe su ba, domin su ba za su wayi gari a matsayin 'ya'yan wadda ta shayar da shi ba. Sannan kuma ba za su zama ‘yan uwansa, wato ‘yan uwansa, ‘yan uwanta ba, ‘yan uwanta ba, ba za su zama ‘ya'yanta ba. Hukuncin yana ta'allakuwa ne ga shi kaɗai jaririn da ya sha nono da kuma dangin matar da ta ba shi nono, amma shi nashi dangin hukuncin bai shafe su ba kwata-kwata. Shi nashi dangin shi jaririn hukuncin kwata-kwata bai shafe su ba. Ku kiyaye wannan, yana shafar sa ne shi kaɗai da kuma dangin ita matar. An gane? To yana daga cikin hikimar da ta sa shari'a ta sanya wannan ka'idar, kamar yadda malamai suka ambata, wato haramcin aure da yake shiga ta sababin shayarwa, saboda shi jaririn da ya sha nonon mace, gangar jikinsa tana ginuwa daga nonon wannan matar wadda ta shayar da shi. Da haka sai zama kamar shi wani ɓangare ne na jikinta, kamar yadda shi wani ɓangare ne na jikin matar da ta ɗauki cikinsa. Lokacin da yake cikin cikin matar, da jininta yake rayuwa, da abincin da ta ci yake rayuwa, kaga shi wani ɓangare ne na jikin matar da ta haife shi. To ita ma wannan matar da ta shayar da shi, To tunda nonon ta yi ta sha, jikinsa yana ginuwa, yana girma har ya girma, to wannan sai ya zama kamar ya zama wani ɓangare na jikinta ita ma. Idan wannan ya rayu da jinin wannan da ta haife shi, to kuma ya rayu da nonon wannan da ta shayar da shi. To sai ya kasance yadda uwar da ta haife shi ta haramta gare shi, to haka uwar da ta shayar da shi ta haramta gare shi. Yadda zai mu'amalci mahaifiyar da ta haife shi, to haka ya kamata ya mu'amalci mahaifiyar da ta ba shi nono da kuma 'ya'yanta. Yadda yake mu'amaltar 'yan uwansa wa da ƙani na nasaba, to haka zai mu'amalci 'yan uwansa na shayarwa. Wannan ta fuskar karramawa da haramcin aure da sauransu. To duk wanda yake so ya ƙara faɗaɗa bayani da bincike dangance da abin da shafi hukunce-hukuncen shayarwa, to sai ya koma littattafai na fiqhu, akwai bayanai da yawa wanda ba ambace su ba. Sannan Allah ta'ala ya ce ummahatu nisa'ikum, da iyayen matanku su ma, iyayen matanku. Wannan shine sinfi na uku na matan da suka haramta. Akwai al-muharramatu bin nasab, akwai al-muharramatu bin rada'a wanda muka bin rada'a wanda muka ambata muka gama bayanin su yanzu. Sannan kuma akwai al-muharramatu bil musahara, wanda suka haramta ta dalilin auratayya, sarakuta. To uwar mata ta haramta ne ta dalilin sarakuta. To kalmar uwa, kamar da muka ambata a baya, idan aka yi itilaƙinta, to ana nufin uwar da ta haifi mutum, wanda Allah ya ce in ummahatukum illa allai waladnakum, in ummahatukum illa allai waladnakum. Ba kowace ce za ta zama mahaifiyarka ba, sai wannan da ta haife ka, ita ce uwarka. Kenan in aka ce ummahatun nisa wa ummahatu nisa'ikum wa abanna wa ummahatu nisa'ikum, da iyayen matanku, ana nufin wani iyayen kenan? Waɗanda suka haife su. Akan wannan sai ta kasance uwar matarka ta shayarwa ba za ta shiga ƙarƙashin wannan ayar ba ko ƙarƙashin wannan gabar ba. Uwar mace ta shayarwa, ma'ana wacce ta ba matarka nono, to wannan ba mahaifiyarta ba ce wadda ta haife ta, ba za ta shiga ƙarƙashin wannan ba, domin Allah ta'ala ya ce in ummahatukum illa allai waladnakum. Yana ummahatun nisa, iyayen mata, anan ana nufin iyayen matan da suka haifi matanku, iyayen da suka haifi matanku haihuwa, ba wanda suka shayar da su ba. Da wannan sai mu fahimci cewa ashe uwar mata ta shayarwa ba za ta shiga ƙarƙashin wannan ayar da Allah ce ummahatu nisaikum ba. Me yasa? Li'anna al-um inda al-itlaq la yadkhulu fiha al-um min ar-rida. Saboda idan aka yi itlaqin kalmar uwa, to uwa ta shayarwa ba ta shiga ciki, sai an sa wancan kaidin na min ar-rida din, sai an ambace shi, kamar da muka yi bayani ɗazu. Wani zai iya tambaya ya ce ummu zawjati min ar-rida haramun, uwar matarka ta shayarwa ita ma haramun ne ka aure ta. In ka ce masa meye dalili, sai ya ce saboda umuman faɗin wa ummahatu nisa'ikum, da kuma iyayen matanku. Wasu daga cikin malamai suka ce a ba za mu sallama ba, domin al'ummu inda al-itlaq la yadkhulu fiha al-ummu min ar-rida. In aka yi itlaqin kalmar uwa, to uwa ta shayarwa ba ta shiga, saboda a can baya Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, da yau gaba sai ya ce ummahatukum allati arda'anakum. Inda uwa ta shayarwa tana shiga, da a lokacin da ya ce hurrimat alaikum ummahatukum ya wadatar, sai mu fahimci uwa ta haihuwa da uwa ta shayarwa. Amma da yau gaba ya ce ummahatukum allati arda'anakum, in aka ce ita ma uwa, wato uwa ta shayarwa tana shiga cikin kalmar ummahatukum, to sai zama wannan maimai ne da ya ci karo da balaga, an yi maimai wanda bai da wata fa'ida. Amma da aka maimaita, to ya nuna cewa ummahatukum allati arda'anakum daban, wa ummahatukum allati waladnakum ko allai waladnakum daban. Wannan shine fa'intar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Daga a wajen Ibn Taymiyyah, surukarka ta shayarwa bata haramta gare ka ba. Surukarka ta shayarwa wadda ta ba matarka nono bata haramta ka aure ta ba, kana iya aurenta. Amma a wajen sauran malamai, jumhur sun tafi akan cewa a ita ma ta haramta, wanda Al-Mughni ya kawo a cikin abin nan, Ibn Qudama ya kawo a cikin littafinsa Al-Mughni, Lokacin da ya zo yana magana akan waɗanda suka haramta ta hanyar sarkuta, ta hanyar sirkantaka, sai ya ce wa minan ya ce wal mansusu alaihi arba'un, matan da aka sanya nassi akan haramcin su huɗu ne, ummahatun nisa. Daga ciki sai ya ambaci iyayen mata da mahaifiyar matarka. To sai ya ce faman tazawwaja imra'atan haruma alaihi kullu ummin laha, duk wanda ya auri wata mata to duk wata uwarta ta haramta gare shi, min nasabin aw rada, ta nasaba ko ta shayarwa, qaribatun aw ba'ida, ta kusa ce ko kuma ta nesa kamar kaka kenan. Sai ce nassa alaihi Ahmad, Imamu Ahmad ya tabbatar da nassi akan wannan. Sai ce huwa qawlu aksari ahli ilmi, kuma shi ne fadar yawa yawan malaman ilimi. Ya ci gaba da bayani ila an qala, har ya kai inda ya ce wa bihi yaqulu Malik wa Shafi'i wa ashabur ra'i. A bisa wannan fahimtar Imamu Malik yake, Imamu Shafi'i, ashabur ra'ayi shine mazhabin Abu Hanifa bayan Imamu Ahmad bin Hanbal. Duka ashabul mazahib al-arba'a sun tafi akan uwa ta shayarwa haramun ne wato mutum ya aure. Idan ka aure yarta ta shayarwa to ita ba za ka aure ta ba, ta haramta, ta zama surukarka kenan, ta zama mahaifiyar matarka. Suka ce dalilin su faɗin Allah ta'ala wa ummahatu nisa'ikum, da kuma iyayen matanku, wannan ya ƙunshi na shayarwa, ya ƙunshi kuma na haihuwa. Suka ce kuma ga faɗin manzo Allah da ya ce ya harumu minar rada'i ma ya harumu minan nasab, abin da shayarwa take yana haramta ta dalilin shayarwa irin abin da yake haramta ta dalilin nasaba. Duk da Ibnu Taymiyya ya ja akan wannan maganar, ya ce ɓangaren arrada maganarsa daban, ɓangaren sirkantaka magana ce daban, ba su da alaka. Yace nan maganan shayarwa ake, ya haruma min arrada ma ya harumu min nasab, na ana maganan shayarwa. Amma a wajen ummahatu nisa'ikum nan maganan almusahara ake, sirkantaka. Ya za ka ɗauko maganan shayarwa ka kawo cikin bayanin sirkantaka? Ya ja da wannan magana. Za mu zo da ƙarin bayani akan wannan idan mun zo can gaban mu da zai magana akan abin nan wahalailu abna'ikum. Za mu zo da ƙarin bayani akan wannan. Faɗin Allah ta'ala da ya ce min nisa'ikum, wato wa ummahatu nisa'ikum. Kalmar nisa ana nufin zaujatukum, matanku na aure, domin mace ba ta zama zauja sai idan an ɗaura aure tsakaninta da miji, kuma aure ingantacce. La takunu almar'atu zauja illa bi aqdin sahih, mace ba ta zama zauja sai an ɗaura aure ingantacce. Ashe da za a ɗaura auren mutum da mace aure wanda ba ingantacce ba, to uwarta ba ta haramta gare shi ba. An gane, in auren ba ingantaccen aure ba ne, kamar an yi auren cikin idda ko an yi auren wanda ba ingantacce ba, to waccan ba ta haramta, sai idan da ba za ta zama zauja ba, ba za ta zama matarsa ba sai in auren ingantacce ne. Fala budda an yakuna al-aqdu sahihan, li'annahu idza lam yakun sahihan lam takun al-mar'atu min nisa'ihi. Domin idan auren bai zamo ingantacce ba, to matar ba za ta zama matarsa ba. Fala takunu nisa'u illa bi aqdin sahih, illa ba'da sihhati al-aqd. Mace ba ta zama matar mutum sai idan auren da aka ɗaura tsakaninsu ya inganta. A nan sai ya fahimci cewa ashe uwar mata haramun ne mutum ya aure ta, haramun ne mutum ya auri mahaifiyar matarsa, saboda faɗin Allah ta'ala wa ummahatu nisa'ikum. Wannan haramcin yana shiga da zaran an ɗaura aure da yar, da zaran an ɗaura aure da yar, ɗaura aure ingantacce, an ɗaura an shafa fatiha, auren ya ɗauru, to shikenan ko da sun rabu ba su tare ba, uwar ta haramta. An fahimta? In dai har an ɗaura, to shikenan uwar ta haramta, ba magana sai an tare ko kaza ko kaza. Haka kuma kakanninta duka, kakarta, kakar kakarta, duk sun haramta. A nan sai mu fahimci cewa ashe uwar matar da kai zina da ita ko da yayi zina da ita, to ita ma ba ta haramta. Uwar matar da mutum yayi zina da ita ba ta haramta gare shi, saɓanin abin da da yawa daga cikin malamai suka tafi a kai cewa tana haramta, dan Allah ya ce ummahatu nisa'ikum. Amma matar da mutum yayi zina da ita ba ta daga cikin matansa da Allah ya ce ummahatu nisa'ikum. Ai baka ce mace ba za ta zama matarka ba sai an yi mai, sai an ɗaura aure ingantacce. To kaga ita wannan ba ɗaura aure tsakaninku ingantacce, haka ba ta zama matarka ba.
Haka ba za a yi kiyasin, baya dacewa a yi kiyasin matar aure da matar zina, domin matan aure sun halatta ne bi aqdin shar'iyyin sahih, sun halatta ne da ɗaurin aure ingantacce, amma matar da kai zina da ita bata halatta gare ka ba. Haka ba daidai ba ne a yi kiyasin as-safah ala nikah as-sahih, a yi kiyasin zina akan ingantaccen aure. Sannan za mu fahimci rushewar waɗanda suka ce hatta ɗa namiji idan mutum ya yi luwaɗi da shi, to mahaifiyar wannan yaron da ya yi luwaɗi da shi ta haramta ya aure ta. Wasu malamai sun faɗi wannan, suka ce wa anna man talawwata bi dhakarin harumat alaihi ummuhu ka ummi zawja, wanda ya luwaɗi da ɗa namiji, to mahaifiyar wannan ɗan da ya luwaɗi da shi ta haramta ya aure ta. To wannan ita ma magana ce wadda take munkara, a bar ƙi, ba daidai ba ne. Ta yaya za a mayar da fahisha, wannan alfashar mafi girma, a mayar da ita kamar matsayin aure ingantacce? Mahaifiyar wanda aka yi luwaɗi da shi ba ta haramta ba ga wanda ya yi luwaɗin da shi, ba za ta haramta gare shi ba. Duk da shi wanda yake aikata zina ko yake aikata luwaɗi baya halatta a aure shi ko a aurar masa sai in ya tuba, sai dai ya auri irinsa, ya auri mazinaciya irinsa. Wanda kuma aka san shi ɗan luwaɗi ne, to bai halatta ka bashi aure sai in ya tuba daga wannan. Wanda aka san yar maɗigo ce, bai halatta a aure ta sai in ta tuba. Wadda aka san mazinaciya ce, bai halatta a aure ta sai ta tuba. Uhurima zalika alal mu'minin, an haramta yin wannan ga masu imani, sai dai mai aiki irin nata. Shari'a ta yadda mazinaci ya auri mazinaciya, amma shari'a ba ta yadda ɗan luwaɗi ya auri ɗan luwaɗi. Shari'a ba ta yarda ‘yar maɗugo ta auri ‘yar maɗugo, haramun ne. Hankali bai yarda ba, lafiyayyar ɗabi'a, lafiyayyen hankali bai yarda ba, al'adun mutanen kirki ba su yarda ba, shari'ar musulunci ba ta yarda ba. Da haka za ka samu cikin kwana biyu nan a nan Nijar an samu wannan matsalar da take faruwa tsakanin wasu alkalai, da aka ce an samu wasu mata sun yi auren maɗugo. To aka je shari'a, sai alƙalan suka wanke su cewa ba su yi laifi ba, saboda ba a samu ba a kundin dokar ƙasa wata doka da ta hana auren jinsi. Da aka su je kawai sun yi daidai a dokar ƙasa. To amma hatta a karatun lauyancin da karatun alƙalancin, an ce a wajen hukunci dole ka kula da addinin mutane, ka kula da al'adunsu. Hatta su in ka zo karatun law ɗin da karatun jujancin, sai an sanar da kai wannan cikin karatun. In ka zo za ka yi shari'a, dole ka kula da al'adun mutane, ka kula da addininsu. To ku dan me ba ku kula da wannan ba? Kawai sai kuka tafi akan ai babu a dokar ƙasa. In babu a dokar ƙasa, akwai a doka ta musulunci, wanda mafi rinjayen mutanen ƙasar musulmi ne, wanda su kansu matan da suka yi auren watakila musulmi ne. In ma kiristoci ne, kiristanci bai yadda da wannan ba, bai yadda da auren jinsi ba. To haka kuma al'adunmu bai yadda da wannan ba. Don me za ku tabbatar da abin da al'ada ce ta fitsararrun mutane, 'yan bautar shedan, wanda shedan ne yake ɗora su akan wannan dan a yi faɗa da musulunci? Domin tsakanin shedan, dokar shedan da dokar Allah faɗa suke yi. Duk abin da yake Allah yana son shi, shedan bai son shi. Duk abin da shedan yake so kuma Allah baya son shi. Mu musulmi ne, ko da babu dokar a cikin ƙasa, sai ku yi aiki, ku kalli dokar musulunci, ku kalli al'adun mutane. Amma duk da haka gwamnati ya yi aikinsa, da yake gwamnati ne waɗanda suka zo don su yi gyara. Allah ya ba su ikon gyaran, kuma Allah ya taimake su akan gyaran da suke ta yi. Aka ce abin da suka yi ba daidai ba ne, su gyara, suka ƙi gyarawa. Aka rushe ƙungiyoyinsu, kuma suka ce za su yi zanga-zanga. Ƙarshe dai aka ce an tsitsige wasu daga cikin manya-manyan waɗanda suke goyon bayan abu ko suka tabbatar da abu, wanda kuma yin hakan an yi daidai, yin hakan an yi daidai. Wani addu'a, duk wani da zai zo mana da wani abu na cin kashi, wani abu da ya saba wa musuluncinmu da al'adunmu, ko yake ƙoƙarin wato ya cutar da mu ta ɓangaren tattalin arzikin ƙasarmu ko zaman tsaron lafiya ko kwanciyar hankalin ƙasarmu, Allah subhanahu wataala ya tarwatsa shi.
Domin Allah ya juye al'umma gaba ɗaya, aka kife ƙasarsu saboda wannan ɗabi'a ta luwaɗi da maɗigo. Laifi ne da Allah subhanahu wataala ya yi azabar da bai taɓa yin irin ta akan wata al'umma ba. Aka ɗauki ƙasarsu, mutanen Annabi Lut, aka cicciɓa su, aka yi sama da su, sai da suka fara jin sautin mala'iku, sannan aka kife ƙasar. Aka biyo kuma bayan an yi hakan kuma ba a bar su ba, aka biyo su da ruwan duwatsu na wuta don a nuna munin abin da suka aikata. Har yanzu gurin da aka kifar da ƙasar tasu akwai tabki yana nan wanda ruwan tabkin bai shawuwa, ko ba wata ciyawa da take fitowa a gurin. Har yanzu ƙasar gurin har abada kuma ba ta da wani amfani. Haka muna tare da shugabanninmu da suke ƙoƙarin kawo gyara a cikin duk abubuwa da suka shafi addininmu da al'adunmu. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, ya kare su daga sharrin masu sharri. Allah ta'ala ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da kuma agololinku waɗanda suke cikin gidajenku, wanda suke ƙarƙashin kulawarku. Raba'ib jam'u rabiba ne, kamar sahaif ne jam'u sahifa. An kira ta da wannan sunan, suka ce saboda azzauju, li'anna az-zawja fi aghlabil ahwali yurabbiha, saboda mijin uwarta bisa ga lokuta mafi, wato mafi galibi, a galibin lokuta shi yake tarbiyyantar wannan yarinyar. Ay yurabbiha fi hijrihi, shi yake rungume ta ya sa ta cikin kulawarsa, ya tausaya mata har ta samu tarbiyya. Lafazin alhujur jam'u hijrin ne, ana karanta shi da yi wa jimun din fataha, abin nan ana karanta su da fataha, wato ha'un din ai fataha ko ai kasra, a ce hajr ko Hijr duk ana faɗa, amma jimun din za a ɗaure ta. Ma'anansa ma yahwihi mujtami'ur rijlaini lil jalis al mutarabbi. Idan mutum ya zauna ya zaman ta makila, to duk abin da gabansa ya tattaro zai iya ɗauko shi ya ɗora sa a gabansa. Wannan abin da gaban nashi ko wannan kafafuwan nashi za su iya tattara, shi ake cewa Hijir. To abin da ake nufi da nan shine al-hadana wal kafala wal atf. Ana nufin kulawa da tarbiyyanta da reno da kuma tausayawa. Akan ce fulanun fi hijri fulan, wane yana ƙarƙashin kulawar wane, ai fi kanafihi wa man atihi wa ri'ayatihi, yana ƙarƙashin tarbiyyantarsa da kulawarsa da kariyarsa. Da aka ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da kuma agololinku, ‘ya'yan matanku kenan wanda suke ƙarƙashin kulawarku. Kalmar allati fi hujurikum sifa ce ta raba'ib. Da ya ce min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, wannan bayanun ne laha, bayani ne na waccan sifar da ta gabata. Ma'ana ar-raba'ib min ha'ula'in nisa allati dakhaltum bihinna, da agololin waɗancan mata da kuka yi duhuli da su. Min nisa'ikum da aka ce ma'ana ana nufin zawjatukum, zawjatikum allati aqadtum alaihinna aqdan sahihan. Min nisa'ikum, agololinku na matanku, ana nufin matanku da kuka samu ɗaurin aure tsakaninku ingantacce, matarka wadda aka ɗaura aure lafiyayye tsakaninku. Domin mace ba za ta zama matarka ba sai an ɗaura muku lafiyayyen aure. Sai ce allati dakhaltum bihinna, amma wanda kuka yi duhuli da su. Allati a nan sifa ce ta faɗin sa min nisa'ikum. Arraba'ib, Allah ya ambaci ƙaidi guda biyu kafin haramci ya shiga. Ƙaidi na farko, an takuna fi hijril insan, ya zama matar tana ƙarƙashin kulawar, tana ƙarƙashin mai kulawar mijin mahaifiyarta. Mutum ya aure mace ya zama tana da ya jaririya ko ƙarama wadda ba shi ya haife ta ba, to sai ya tattaro ta da uwar da ‘yar duk ya rungume su ya kula da su, ta zama ƙarƙashin kulawarsa. Ƙaidan farko kenan, to haramun ne ya aure ta. Ƙaidi na biyu, ya kasance matar da ya aura ɗin an samu duhuli, an samu mai duhuli tsakaninsu. Menene duhuli? Za mu zo mu yi bayani a kansa insha Allah. To wa'annan ƙaididdukan guda biyu, shin ababen lura ne duka ko kuma akwai maganganun malamai akai? Akwai maganganun malamai, maganganu guda biyu malamai suka yi akan wannan ƙaidin. Ƙaidi guda biyu. Maganan farko suka ce wannan ƙaidin guda biyu ababen lura ne. Rabiba, agoliya, Idan bata kasance ƙarƙashin kulawar mijin uwarta ba, to halal ne mijin uwarta ya aure ta in ya rabu da uwarta. An gane ko? Na farko kenan. Amma idan ta kasance ƙarƙashin kulawarta shine kulawarsa shine haramcin zai shiga. Amma in bata kasance ba ƙarƙashin kulawarsa, to wannan haramcin ba zai shiga ba. Sannan ƙaidi na biyu suka ce shine dole sai idan yayi dukhuli da mahaifiyar. Idan bai yi dukhuli da mahaifiyarta ba, to shi ma na haramci ba zai shiga ba. Da haka ƙaidi guda biyu duka suna nan suna aiki, sai in an samu haɗuwarsu duka biyu, tana ƙarƙashin kulawarsa sannan kuma ya yi dukhuli da mahaifiyarta. Suka ce saboda akwai ruwaya daga Malik bin Aus daga Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib ya ce ar-rabibatu la yahrumu nikahuha ala zawjil ummi illa idza kanat fi hijrihi. Yace agoliya mijin mahaifiyarta ba ta haramta ya aure ta sai idan ta kasance ƙarƙashin kulawarsa. An gane? Sannan kuma sharaɗi na biyu ya yi dukhuli da mahaifiyar. Ya faɗi wannan akhzan bi zahirin aya, yana mai riko da zahirin ayar. Shi yasa zahiriya akan wannan suke da wanda suka koya musu baya. Zahiriya suka ce sai in a cikin gidansa ta tashi, shi ya kula da ita. Kauli na biyu shine kaulin jumhur na malamai. Abin lura shine alqaidu Thani kawai, ana lura da kaidi na biyu ne, min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Idan an yi duhuli da mahaifiyarta to ba za a aure ta ba. Shi ne ya zama an yi duhuli da mahaifiyarta. Malamai sun roƙi wannan kuma sun yi ijma'i akan cewa idan mutum ya aure mace sannan ya sake ta, ko kuma ita matar ta rasu kafin ya yi duhuli da matar, to ya halatta ya auri 'yarta. In dai ta rasu ko ya sake ta kafin ya yi duhuli, to ya halatta ya auri 'yarta. Amma sun yi saɓani akan menene duhulin. Wasu daga cikin malamai suka ce saduwa shine duhuli. An ruwaito ne daga Ibn Abbas, ya ce ad-dukhulu al-jima', duhuli shine jima'i. Wasu kuma suka ce ma'anarsa at-tamattu, shine jin daɗi da matar, kallamsi wal qubla, kamar ya taba jikinta ko ya rungume ta ko ya sumbace ta. Suka ce in har yayi hakan to diyarta ta haramta gare ta ko da bai sadu da ita ba. Wanda shine abin da Malikiya, Imamu Thauri, Abu Hanifa suka yi ittifaki akai, cewa idan ya taba jikin matar da sha'awa ko ya sumbace ta ko ya rungume ta da sha'awa, to yarta ta haramta gare shi ko da bai sadu da uwar ba. Wannan kuma ɗaya daga cikin maganganu guda biyu ne na Imamu Shafi'i. Amma dai magana mafi ƙarfi, duhuli ana nufin saduwa, sai fa idan ya sadu da uwar sannan yar ta haramta. Ƙaidi na biyu a wajen jumhur ba abin lura ba ne. Wani ƙaidi kenan? Shine zamo idan sai idan wato idan har ta rayu a gidansa, shi ya tarbiyance ta, shine za ta haramta. Da aka ce allati fi hujurikum, suka ce to wannan ba abin lura ba ne, an ambace shi kawai saboda shi ne galibin abin da ya fi yawan faruwa. Kharaja makhraj al-ghalib wal ada, ya fita ne a mafitar galibi da al'adar abin da ya saba faruwa. Domin galibi ya tana rayuwa tare da mahaifiyarta a gidan mijin mahaifiyar, shi yasa aka ambaci wannan. Sannan kuma suna ganin ita agoliya haramun ne mijin mahaifiyarta ya aure ta, sawa'un a gidansa ta girma ko ba a gidansa ta girma ba. Suka ce fa'idar kawo wannan ƙaidin shi da dan a ƙarfafa illar haramcin. Kamar ana cewa haramun ne ka aure ‘yar matarka da kai dukuli da ita, sawa'un a gidanka ta rayu ko ba a gidanka ta rayu ba. Amma me yasa aka ambaci wadda ta rayu a gidanka? Dan a nuna aurenta shi yafi muni. Wadda ta rayu ka tarbiyyance ta ka kula da ita, aurenta shi yafi muni. An gane ko? Shi yasa aka ambaci wannan kaidin. Amma dai ko da ba a gidanka ta girma ba, baya halatta ka aure ta. Wannan shine magana mafi ƙarfi. Shi yasa masu wannan ra'ayin ba su lura da waccan magana ta Sayyidina Ali ba, ba su yi aiki da ita ba. Suka kafa hujja da wannan ra'ayin nasu cewa Allah subhanahu wata'ala ya sarraha da mafhumin qaidi na biyu, amma bai sarraha mafhumin qaidi na farko ba. Da ya zo sai ya ce fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Idan har ba ku yi dukhuli da iyayensu ba, to ba laifi ku aure su. Amma bai lura da kaidin farkon ba, bai ce fa in lam takunu dakhaltum bihinna aw lam yakunna fi hujurikum fala junaha alaikum, bai faɗi haka ba. Sai ce idan ba ku yi dukhuli da iyayensu ba, sai bai ce kuma sannan ba su tashi a gidanku ba, ba ku kuka tarbiyance su ba, to babu laifi. Sai ya ɗauki kaidi ɗayan ya lura da shi, bai lura da na biyun ba.
Da haka suka ce kaga wannan babu laifi, abin nan wannan kaidan ba a aiki da shi, ba a lura da shi, ya zo ne to ya gudana ne a magudanar galibi. Hikimar da ta sa aka haramta agoliya, aka ce haramun ne mutum ya auri agoliyarsa wadda ya duhuli da mahaifiyarta, sawa'un a gidansa ta tashi ko ba a gidansa ta tashi ba, saboda tana kama da yarsa, tana kama da yarsa da ya haifa da cikinsa, musamman wadda ta tashi a gidansa ya kula da ita, ya tarbiyyance ta, kaga kamar yarsa ce. To kaga aurenta, kaga akwai muni a cikin wannan. Sannan yin hakan zai bayi zuwa ga yankewar dangantaka tsakaninta da mahaifiyarta. Haka ne, za a samu tsama tsakaninta da mahaifiyarta. Wannan kuma zai bayi zuwa ga mata su ƙi zuwa gidan maza da agololi don gudun kar mijinta ya aure mata ita. Da haka sai ta ƙi yadda ta zo da agoliyarta gidan miji, don ta san in ta zo da ita, wato ta ƙi yadda wannan ya faru, saboda kar mijin ya ganta ya kuma aure ta. Don haka dai suka ce akwai tsoron yanke dangantaka tsakanin uwa da ɗiya da sauran abubuwa da yawa da za su faru. Wannan shari'a ta kalla, kuma gashi kamar ‘yarka ce, to shi yasa aka haramta mutum ya auri agoliyarsa. Idan muka zo darasi mai zuwa, insha Allah za mu tashi wa halailu abna'ikum. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.